Shugaban ƙungiyar Katsina State APC Restoration Vanguard zai fara rangadin ƙananan hukumomin jihar Katsina don ganawa da mambobin ƙungiyar. Tun da farko shugaban ƙungiyar, Alhaji Mustapha Abdullahi Saulawa, wanda aka fi sani da Wada Protocol, ya fara da ziyartar masu ruwa da tsaki don sanar da su rangadin da ƙungiyar za ta fara a ƙananan hukumomin jihar Katsina don ganawa da mambobinta. Masu ruwa da tsakin da shugaban ƙungiyar da tawagar shi ya ziyarta sun haɗa da mai baiwa gwamnan jihar Katsina shawara akan harkokin siyasa, Honorable Kabir Shaibu Charanchi, sai kwamishinan 'yan sandan jihar Katsina, CP Sanusi Buba, da kwamishinan ma'aikatar kula da ayyukan ƙananan hukumomi da masarautun gargajiya na jihar Katsina, Honorable Yawo Umar Gwajo-Gwajo. Yayin ziyarar kwamishinan 'yan sanda na jihar Katsina, shugaban ƙungiyar ya bayyana ma kwamishinan makasudin ziyarar, inda ya ce sun kawo wannan ziyara ne don yi godiya da jinjina akan yadda yake ƙoƙari wajen aikin samar da tsaro ga al'ummar jihar Katsina, da kuma sanar da shi cewa za su fara rangadin ƙananan hukumomi don ganawa da mambobi na ƙananan hukumomi na wannan ƙungiya.
Kamar yadda na ba da takarda a ofis cewa za mu duk kusan lokaci zuwa lokaci dama mukan zagaya mu je mu tuntuɓi su waɗannan members namu, don saboda dama ta rayuwa dole sai ka riƙa bi kana ƙara tunatar da mutum. Abin farko dama da muka fara dama, abin da farko tun lokacin da ƙirƙirar ƙungiyar nan shi ne cewa abin farko cewa duk abin da doka ta ce ta ƙasa wajibi mutum ya bi ta. Shi ne na farko, shi ne mutum farko, kuma har yanzu tana nan sama. Magana shaye-shaye ko wani abu wanda doka ta hana, duk wani ɗan ƙungiyar mu in yana yi muna cire shi ko muna sada shi da hukuma. So ina son tabbatar ma kwamishina wannan ƙungiya tana godiya, tana godiya ga wannan hukuma ta 'yan sanda, kuma tana jinjina ga wannan hukuma ta 'yan sanda. Allah Ubangiji ya ƙara ɗora ku a kan daidai. Allah Ubangiji shi maku jagora.
A nashi jawabin, kwamishinan 'yan sanda na jihar Katsina ya nuna farin cikin shi akan ziyarar da ƙungiyar ta kawo mishi, ya kuma yaba da yadda ƙungiyar take tafiyar da harkokinta, musamman wajen bin doka da oda.
Muna farin ciki ba wai kawai don an kawo mana ziyara ba, muna farin ciki ne saboda ganin cewa kuna tare da mu, kuma kun fahimce mu, kuma kun ba mu tabbacin cewa ku ƙungiya ne ba kawai ƙungiyan harkan siyasa ba, ƙungiya ne wadda a kullum a tsaye kuke ba mu goyon baya na samun zaman lafiya a wannan jiha.
Daga ƙarshe ya yi fatan alkhairi ga ƙungiyar, ya kuma ba ƙungiyar tabbacin ci gaba da tafiya tare da juna, musamman wajen taimaka ma rundunar wajen aikinta na samar da tsaro a jihar Katsina, inda ya ja hankalin 'yan ƙungiyar da su ci gaba da tafiya kamar yadda aka san su wajen bin doka da oda. Haka zalika, yayin kai ziyara ga kwamishinan ma'aikatar kula da ƙananan hukumomi da masarautun gargajiya na jihar Katsina da mai baiwa gwamnan jihar Katsina shawara akan harkokin siyasa, Alhaji Wada Protocol, ya bayyana musu makasudin ziyarar, inda ya ce sun kawo wannan ziyara ne domin neman goyon baya akan rangadin ƙananan hukumomi da za su fara don ganawa da mambobinsu matsayinsu na masu ruwa da suke a wannan ɓangare.
Ubangiji Allah mai kwami kwami shi kaɗai ya san alkhairan da wannan tahiya ta kawo ga matasan jihar Katsina da jihar Katsina.
Mai ba gwamnan jihar Katsina shawara kan harkokin siyasa, Honorable Kabir Shaibu Charanchi, da kwamishinan ma'aikatar kula da ayyukan ƙananan hukumomi da masarautun gargajiya na jihar Katsina sun bayyana jin daɗin su akan wannan ziyara da ƙungiyar ta kawo musu, sun kuma nuna cikakken goyon bayan su ga ƙungiyar akan wannan rangadin ƙananan hukumomi da za su fara. Daga ƙarshe sun yaba akan yadda ƙungiyar take gudanar da harkokinta, musamman wajen kau da siyasar banga da faɗace-faɗace a jihar Katsina. Abdulrahman Kabir Jani, Mobile Media Crew.